Cryptocurrency, ko kuma in ce muku kuɗin intanet. Na san yawanci, kai, zan iya cewa maka kowa da kowa ma ya san wannan kalmar na cryptocurrency, kuma na jin wannan kalmar na cryptocurrency. Kai, in ma shi bai furtawa, na san cewa ya san wasu masu furta kalmar na cryptocurrency. Kuma shi dai mutane dai namu musamman wasu san cewa wannan cryptocurrency din kasuwanci ne da ake yi a samu kuɗi, amma kuma ba san cewa tana su fara su yi su samu kuɗi ba. Da yawancin mu daga ciki kalmar kawai muka sani, amma kuma mu san shi kanshi kalmar akan me yake ba, kuma ta yaya me shi kanshi cryptocurrency din. A'a, shi cryptocurrency ɗin nan menene shi? Ta yaya za ka trading cryptocurrency ɗin nan? Ta yaya za ka samu kuɗi da cryptocurrency ɗin nan? Na san yawancin mu da yawa daga cikin mutanen ba san wannan abin ba. Mutanen mu da yawa akwai abin da ka sani shine za su je Telegram su yi mining. Eh, mining hanyar samun kuɗi ne, amma kuma asalin inda kuɗi yake shine asalin kuɗi na cikin cryptocurrency. Domin trading cryptocurrency an ne ake samun asalin daƙiƙan kuɗaɗen, ba wai a mining ba. Na haka insha Allah a wannan bidiyon zan dan ba ku wasu kaɗan daga cikin ma'anan cryptocurrency, ko kuma in ce zan gaya muku gaba ɗaya complete ma'anan cryptocurrency gradually gradually, har mu je ga yadda ake trading cryptocurrency, har mu je kan yadda ake samun kuɗi insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, za ku koyi shi na ku da farkon bidiyon zuwa ƙarshe, sai mu complete bayani. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je kan bidiyon. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan shafin namu mai albarka. Sannan barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan sabon bidiyon. In har wannan ne farkon ziyartar ka wannan shafin nawa, wannan shafin nawa shine mai wannan shafin nawa mai suna Kulauta. Muna kawo abubuwa kamar haka, tun daga kan samun kuɗi online da passive income. Kuma duk abin da na kawo muku shi sai na gwada shi, na inganta, na yadda da ingancin shi kafin nake kawo muku, saboda kuma ku amfana, saboda bai kamata a ce na samu abu ni kaɗai na riƙe ba. Dole zan kawo masa sauran mutane su ma su amfana. Shi sa na wannan shafin nake kawowa. To an wannan ne farkon zuwa ga shafin nan nawa, ina baka shawara da ka ni duba ƙasa ka wannan alamar ta subscribe, sa'an nan ka danna mana shi, sa'an nan ka danna mana alamar ƙararrawa, saboda wannan shine zai baka dama ka samu duk wani bidiyo da muka sake sabo, ka zama na farko za ka yi amfani da wannan opportunity wurin amfani da bidiyon mu. Saboda in har baka danna alamar subscribe ɗin nan ko baka danna alamar ƙararrawa ba, za ka sani da zarar mun sake sabon bidiyo ba. Kuma wannan shafin muna kawo bidiyo masu amfani. To dan haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je kan bidiyon. Farko dai zamu dan fara taɓawa ne akan tarihin cryptocurrency, saboda ta dalilin jin tarihin cryptocurrency zai ƙara buɗe maka ƙwaƙwalwa, sa'an nan zai ƙara buɗe maka tunani, ƙara sanin wasu abubuwa da yawa da kan cryptocurrency ɗin, ka san ta yadda aka samu cryptocurrency ɗin kafin ka fara sanin ta yadda zaka trading cryptocurrency ka samu kuɗi da cryptocurrency. To ba tare da ɓata lokaci ba, a 1998, a lokacin da aka fara ƙirƙirar kuɗin intanet na farko, lokacin da aka samu wani bature mai suna David Chaum ya ƙirƙiri kuɗin intanet na farko. Lokacin da ya ɗaura shi, lokacin shine kuɗin intanet na farko wanda aka fara amfani da shi, wanda aka mai laƙani da e-naira. A lokacin e-naira ya yi tashi sosai ta inda har Microsoft, kamfanin Microsoft suka nemi su taimaka mai, su tallafa mai da kuɗi domin a ƙara inganta abubuwan. Amma a lokacin sai wannan mutumin mai suna David Chaum ɗin nan, baturen nan, sai ya nemi bai yadda da wannan taimakon da suka ce za su masa ba. Ya daƙile wannan taimakon, ya ce shi ina bai buƙatar wannan taimakon, saboda yana ganin kamar cewa shi wannan abin da yake yi zai inganta shi. To wannan yana daga cikin babban kuskuren da David Chaum ya a wannan lokacin, domin da a ce a lokacin David Chaum ya amshi wannan taimakon da kamfanin Microsoft suka nemi su mai, da yanzu na tabbatar cewa da yanzu har ana amfani da kuɗin shi. To bayan haka a lokacin 1993, a lokacin da aka ƙirƙiri kuɗin intanet na biyu, lokacin da aka ƙirƙiri digital cash, a lokacin shine David Chaum ɗin ne ya ƙara inganta kuɗin shi na intanet ta kawo har aka ƙirƙiri digital cash. A lokacin digital cash ya yi tashi sosai, lokacin da digital cash ya kai har kusan kimanin dala miliyan 100,800. A lokacin kuɗin intanet ya yi tashi sosai a lokacin da yana daga cikin kuɗin intanet na farko na bidiyo wanda ya tashi sosai dai a lokacin. A lokacin bayan wannan kuɗin intanet na farko, bayan kuɗin intanet na biyu, mutane da yawa sun nemi su ƙirƙiri kuɗin intanet nasu, wanda har a lokacin an ƙirƙiri, mutane da yawa sun nemi su ƙirƙira, sun wasu ma sun ƙirƙira ya tafi successful, wasu kuma sun ƙirƙira ya kasa, ya ƙi bai ƙirƙira ba. To a bayan wannan lokacin, a lokacin da aka ƙirƙira, a bayan wannan lokacin aka ƙirƙira wannan abubuwa da yawa na kuɗin intanet nake muku na har da PayPal daga ciki. Na san da yawan ku sun san PayPal, kuma da yawa daga cikin ku suna amfani da PayPal. Ina san cewa dai an restricting PayPal a Najeriya. Kuma na san yawanci masu kallon bidiyon nawa 'yan Najeriya ne. Amma still dai haka dai PayPal yana daga cikin kuɗin na uku, yana daga cikin wanda aka ƙirƙira bayan digital cash, kuma ya tashi sosai. Kuma dalilin da sa PayPal ya tashi a lokacin ne saboda shi PayPal sun ba shi dama da za ka yi amfani da shi a cikin browser. Ta yadda a cikin browser na wayan Chrome ko Google, no, ba Google ba, ko Chrome ko Opera Mini ko kuma wasu browser ko kuma Phoenix, za ka yi amfani da PayPal a ciki. To ne ya ƙara PayPal tashi sosai. To a lokacin bayan PayPal, a lokacin babban da mai muhimmanci daga cikin tarihin cryptocurrency shine a 2009, a lokacin ne aka ƙirƙira, a lokacin ne mutane suka ga wani sabon wani bature wanda ba a san waye shi ba dai, ba a san ɗan mutum ba ne ko ba mutum ba ne, mai suna Satoshi Nakamoto, ya kawo wani farin paper inda ya bayani gaba ɗaya akan blockchain. Kuma blockchain shine dalilin samun cryptocurrency, domin da ba dan blockchain ba za mu samu cryptocurrency ba. To kuma wannan shi Satoshi Nakamoto din shine wanda ya bayani kawai a cikin paper, sa'an nan shine ƙirƙirar Bitcoin, ma'ana kuɗin internet da farko kenan, Bitcoin. Kuma bayan wannan.
Ba bayan wannan shine, bayan wannan Bitcoin din shine kuɗin internet na farko inda Satoshi Nakamoto ya ƙirƙire shi, sannan ya kawo shi a cikin, ya kawo bayanin shi a farin paper. To bayan wannan Bitcoin ɗin, lokacin da 2011, lokacin da aka ƙirƙira meme coin, kuɗin internet na biyu kenan. Bayan meme coin kuma shi ma yayi tashi meme coin sosai ta yana ƙirƙirar November, aka ƙirƙirar Litecoin a November. To ƙirƙirar Litecoin a November shi ma ya ƙara ma kuɗin internet na biyu. To kuɗin lokacin da aka fara, a lokacin da aka fara kashe kuɗin internet na farko shi lokacin 2000, lokacin da wani bature ya je siya pizza da kuɗin da Bitcoin, da bai bada Bitcoin guda 10 aka bashi pizza guda ɗaya, wanda a kimanin a yanzu kuɗin nan, pizza nan daga cikin pizza da ya fi kowane pizza tsada a duniya. A lokacin shine pizza kuɗin da aka fara amfani da shi a kuɗin cryptocurrency. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je kan baku bayani akan cryptocurrency ɗin bayan wannan tarihin cryptocurrency. Shi dai kasuwancin cryptocurrency ɗin nan kamar kasuwancin mu ne na zahiri. Zan iya cewa ko kuma kamar kasuwancin mu ne na zahiri ta yadda zaka bada abu a baka wani abu. Kamar dai yadda muke, kamar yanzu ya farko ka kamata ka fara sanin wai meye shi ma kuɗi, meye amfanin kuɗi, meye definition ɗin kuɗi. To kuɗi dai shine, a definition ɗin kuɗi shine duk wani abu da zaka bada sai a baka wani abu in return. Kamar yadda a zamanin da zaka iya ɗaukan, kamar misali zaka exchange, kamar misali yanzu zamu yi exchanging, ina buƙatar magi, zan iya baka gishiri sai ka ban magi, a zamanin da kenan. Amma kuma yanzu globalization ya zo ta yadda komai ya sauya, har zaka iya bada fiat money, ma'ana kuɗin da banki suka umarce ka bada kenan, zaka bada sai a baka goods. To kamar haka ne yake a cryptocurrency, amma kuma shi bambancin shi da cryptocurrency shine shi kuɗin ba ganin shi ake ba. Kuɗi paper ne, amma kuma virtual money ne, kuɗin ne da ba a ganin shi. Yawwa, to kaga ya kama da ya kamance shi da kuɗin bankin mu kenan. Ta yanda farko da mun da yake gaya muku a yanda farko aka fara samu aka ana cinikayya ta da gaya muku da gishiri da waye da waye, daga baya aka fara ci gaba, aka ga ana cinikayya da zinari, aka rinka ci gaba, aka rinka ci gaba, har aka ana cinikayya da banki. Ta yanda yanzu idan ina amfani da banki, za ka iya bani bank number ka, account number ka, zan tura maka kuɗi, kuma za ka iya tura min kuɗi duk ta nambobi kawai za mu gani. To kamar haka ne cryptocurrency yake, amma kuma shi kuɗin banki zan iya withdraw shi, kuma kuɗin cryptocurrency yana cikin cryptocurrency ne ta ciki, sai dai in tura shi cikin local bank ina sai in withdrawing ɗin shi. To bambancin cryptocurrency da banki, da bankin da muke amfani da shi shine shi cryptocurrency kamar dai banki ne shi ma, zaka aje kuɗinka a cikin banki, amma bambancin shi da banki shine shi globalization. Shi bambancin shi da banki shine shi da a decentralized, ma'ana ba wai gwamnati ba ne take da ikon sarrafa su. Hakan kuɗin da muke amfani da shi yanzu, gwamnati tana da ikon da za ta iya sarrafa mu. Yanzu a misali a ce gwamnati za ta iya ce min yau ba za a cire kuɗi ba gaba ɗaya a wannan bankin, kuma zai yiwu ba za a cire wannan kuɗi a wannan bankin ba, uban da ya sai cire wannan, ko shin gashin bankin bai sai cire kuɗi a wannan bankin ba. Amma kuma shi a cryptocurrency ba haka tsarin yake ba. Idan ka so ka cire kuɗin ka, ko shi za ka iya cire kuɗin, kuma babu delay, babu komai. Sa'an nan shi a cryptocurrency, lokacin da zaka buɗe account a cryptocurrency, dole sai ka ba da information ɗinka, tun daga kan sunanka, passport ɗinka, Gmail ɗinka da duk wasu abu naka. To wannan hanyar ne zai isa duk lokacin da aka nema a san lokacin da ake neman ku kuma wani abu ya faru, za a samu sauƙi wurin gano ka, za a iya kama ka ko da a ce kai wani laifi ne. Amma kuma shi a cryptocurrency ba haka ba ne. Yasa wani lokacin cryptocurrency na disadvantage ta wannan ɓangaren. Disadvantage din shine kamar a misali a ce irin masu safaran ƙwayoyi haka da masu safaran irin abubuwa da bai kamata ba, za ka suna amfani da cryptocurrency wurin safaran abubuwan su. Za su ba da, za su, saboda duk lokacin da kai transaction a cryptocurrency yana saving ne a blockchain, ma'ana ba wanda zai iya gani daga kai sai wanda kai transfer, kuma sai Allah. Ku ukun nan kaɗai za ku iya gani, banda kai da kai transfer, kuma banda wanda ya receiving, su kuma Ubangiji. In banda ku ba wanda zai iya ganin transaction din. Amma kuma shi bambancin shi da shi kuɗin banki shine kuma shi transparency din shi. Lokacin da aka ce aka yi transaction a cryptocurrency, ba kamar banki ba. Yanzu a misali a ce wani ya tura ma wani kuɗi, in dai ba wai ya zo ya gaya min ba a bankin da muke amfani da shi ba, zan sani ba. Amma kuma shi a cryptocurrency, duk lokacin da aka ce wannan wallet din ya tura ma wannan wallet din kuɗi, za a gan shi ya bullo, ya bayyana cewa wannan wallet din ya tura ma wannan wallet din kuɗi. Amma kuma ka san waya mai wancan wallet din ba, ko an ka san waya mai wancan wallet din ba, balantana ka iya kama su. Kun gane? Wannan shine ma'anar shi cryptocurrency, bambancin shi da kuɗin mu na banki kenan. Ba za ka gane waye ba. Amma kuma shi duk lokacin da yasa kamar da na kawo muku a baya, na ce muku maganar na kawo muku kuɗin da aka yi transfer a cryptocurrency a shekaran kaza, a shekara kaza, a shekara kaza. Kaga wannan ya la'akari ya danganta ne daga yanayin duban da wancan baby suka duba, suka ga kuɗin da aka yi transfer a cikin cryptocurrency, har suka lissafa suka kawo mutane saboda su ma su ƙara musu ilimi. Ta yin saboda shi cryptocurrency duk lokacin da aka yi transfer ana iya gano. Amma kuma yanzu kuɗin da aka yi transfer a banki, ai ba za ka iya zuwa ka lissafa ka ce kuɗin da aka yi transfer a wannan bankin daga wannan bankin zuwa wannan bankin ba, sai dai wanda ke cikin banki shi kaɗai zai iya sanin wannan abu. Sa'annan shi cryptocurrency ne a global, ma'ana ko ina ne a duniya, ba inda kamar za misali a ce kuɗin mu na nan Najeriya, zan iya cewa ba zan iya tura ma ɗan America kuɗi ta banki ba. Amma kuma shi a cryptocurrency ba haka ba ne. Shi a cryptocurrency ko a wani ƙasa kake, kuma ko a wani duniya ne, in dai har in ko da yake ba zan ce ko a wani duniya ba, ko a wani ƙasa kake, in dai har a duniyan nan ne, zan iya tura maka kuɗin.
Zan iya zuwa ko ina, kana bani wallet address ɗinka, zan tura maka a ko ina kake, sai dai idan kasan, ko da a ce kasan kuma ba kasan da ya sai ana transaction ɗin cryptocurrency na wallet, sai dai ce da ana transaction ɗin exchanger. Shi ma a baya insha Allah a gaba zan muku bayanin mai bambanci exchanger da wallet, zan muku bayanin su insha Allah. Sa'an nan kuma sai magana da muka yi na biyu, na ce muku zan muku bayani akan yadda zaka samu kuɗi na cryptocurrency. To ya samu kuɗi na cryptocurrency, na farko akwai trading, na biyu sa'an nan akwai, bari in fara taɓa muku, akwai mining su ma. Game da trading, shine hanyar da zaka saka kuɗi sa'an nan ka samu kuɗi da cryptocurrency. To cryptocurrency ba ma sai ka saka kuɗi kafin zaka samu kuɗi da cryptocurrency ba. Kamar yadda zaka je ka aje kuɗinka a banki, ka depositing kuɗinka, ka aje kuɗinka a banki, to shi ma ka idan ka depositing kuɗinka cryptocurrency ka aje shi, tun lokacin da kana san ku da yawan kuna za ku lokacin da za ku je kasuwa kuma ku fita, ko kuma a rediyo ko a TV, sai ku ji an ce dala ta tashi, dala ta ƙara ₦100, ta ƙara ₦200, ta ƙara 300, dala ta kai kaza, dala ta kai kaza. To a duk lokacin da dala ta tashi, in har kana da kuɗi a cryptocurrency, to wannan kuɗin da aka shi ma ƙaruwa zai yi. Kamar ba kamar local banks ɗin ba da kuɗin ka ma sai dai ragu, amma shi a cryptocurrency ba kamar lokacin da dala ya tashi kai ma kuɗin ka ƙaruwa zai yi. Kun ga yana da matuƙar muhimmanci da mutum ya aje kuɗin shi a local banks gwanda ya aje kuɗin shi a cryptocurrency, domin ni ma ina da kuɗi da yawa a cryptocurrency kuma ina samun riba lokacin da dala ta tashi. Amma kuma haka ilai in har dala ta faɗi kuɗin ka zai ragu. Amma kuma duba da yanayin da muke ciki yanzu, dala tana tashi ne ba faɗi da take ba, ko shi tana tashi. To kaga ya kamata a ce ka aje kuɗin ka a cryptocurrency, ka aje kuɗin gwanda ka aje kuɗin ka a wallet da ka aje kuɗin ka a wannan. Kuma sa'an nan su a cryptocurrency ba a charges ɗin withdrawing, ba a charges ɗin depositing, babu na transaction, babu na komai, komai za ka yi free ne. Sai dai akwai wallet inda idan ka tura depositing babu, ba a charging, amma kuma in ka zo withdrawing ko lokacin za a cire maka ɗan wani ɗan abu da dai bai taka kara karya, bai ma dai kai kuɗin da za a cire maka a banki ba, kuma kuɗin ka na ƙaruwa. Sa'an nan a ɓangaren samun kuɗi wannan akwai mining. Shi mining shine ɓangaren da coin da suka ƙirƙira coin saboda su ƙara ma kansu awareness, su ƙara ma kansu sanin mutane, za su kawo ma mutane wannan coins ɗin, sai su fara ce musu su yi mining. Na san da yawan ku sun san mining musamman a wannan shekaran. Kuma sa'an nan zan aje muku link ɗin wani group nawa ma a cikin description da za ku iya shiga ta Telegram group na. Shi ma yana saka sabon latest nan, duk wani sabon mining mai kyau zan kawo muku shi a ciki. Kuma shi mining kyauta ne ake yin shi, kuma ana samun kuɗi sosai a mining. Domin a wannan kwanakin ma mutane da yawa sun samu kuɗi a mining, musamman da aka yi mining Notcoin da dai sauran mining da su ICE da Avive, dai an samu kuɗi a wannan mining ɗin. Kuma akwai mining da yawa da ake a yanzu ma haka. Inda na gaya muku zan aje muku link ɗin Telegram group ɗina, za ku join. Sa'an a cikin zan rinƙa saka latest mining, zan rinƙa saka update na mining masu kyau wanda na yi bincike akan su na gano su. Sa'an nan shi ma mining hanya ne wanda suka ƙirƙira coins za su kawo ma mutane. Lokacin da a ce su mining suna ƙirƙirar coins ne saboda su samu community. Saboda a lokacin da wannan coin ya samu community, to yana ƙara ma kanshi popularly ne a gurin mutane, ta yadda wasu da yawa za su iya siyan shi. Bayan sun siye shi za su aje shi, sa'an nan su samu riba da shi, kamar yadda ake siyan Bitcoin da Ethereum da Dogecoin da dai sauran abu da dai sauran coins da ake siya dai ake yin dai cinikayyar cryptocurrency da su, ake trading da su. To shi ma haka. To kamar dai yanzu a misali, bari in baku misali da Dogecoin, kamar yadda kuka san Bitcoin. To kamar Bitcoin ne za a ce ba a riga an yi launching Bitcoin ba, sai su kawo ma mutane wannan Bitcoin ɗin ta hanyar mining. To idan suka yi mining ɗin, mutane suke mining, suna mining, ba wai wannan taɓawan da ake ba shi ba ne kuɗin da suke samu. A shi wannan taɓawan kawai suna saka shi ne asalin yadda tsarin abin yake, saboda kada a ce mutum kawai da ya yi register ko ya tsaya hakan sai ya rinka zuwa na tattaɓawa, sai su rinka dubawa daga duba da irin yadda taɓawan da kake, sai su rinka baka kuɗi. To shi ma amma kuma mining sun fi son referral, saboda su mining community suke to su tara, za su tara yawa mutane masu yawa ne, inda za su samu mutane da yawa, sa'an nan su samu kuɗi, sa'an su samu community da yawa. Ta hanyar samun community da yawa, mutane za su yi wasu da yawa da masu trading cryptocurrency kamar exchanges za su ce a wannan coin ɗin ya tara communities da yawa, da haka dole za mu kawo shi exchange mu. Ta hanyar kawo shi exchange, su kuma masu trading za su ga cewa an kawo sabon exchanger, sai su yi amfani da wannan exchanger, sai su je su siya wannan coin ɗin. Bayan su siya wannan coin ɗin, sai su yi holding ko kuma su yi staking ko kuma duk wani abu da za su yi, sai su yi, sa'an nan su samu riba. Bayan sun samu riba sai su siyar da wannan abun. Kaga wannan coin ɗin sun ƙara samun members kenan. Shine amfanin mining. Wannan cikin takaitaccen tarihin cryptocurrency. Sa'annan zan rinƙa kawo updates na cryptocurrency a wannan account ɗin. Sai da matuƙar muhimmanci cewa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna mana alamar ƙararrawa, saboda daga zarar na saka sabon bidiyo zaka sani. A next video na insha Allah zan kawo muku ne za ku fara trading cryptocurrency, yayin da za ku bi ku trading cryptocurrency ba tare da ɓata lokaci ba. Nagode, sai ma da bidiyo na gaba.